Mama, kin zama to fitila, kuma kin zamo sutura, dare da rana kina nan, hasken rana da bai gushewa. Ke ce sarauniya, kin zama gimbiya, goshin tudun dafawa. Shi ƙara lafiya dare da safiya, uwar da ba ta gazawa. Shi tabo na zuciya, fuska ta bayyana, kurwar ido da hawaye. Uwa ta yan biyu, komai guda biyu, sannu uwa ta tagwaye. To yanzu bari mu duba mu ga me mabiya shafin mu suke cewa. To, zaka karanta ko in
Ka karanta mu.
To, ga wani bawan Allah ya ce, "Tagwayen Asali, kwana 2 mun ji ku shiru." To, ka ji abin da ya ce, Tagwayen Asali.
Gaskiya ne, kwana 2 mun ɗan yi shiru, ba don koyo ba saboda muna gefe ne muna shirya muku wasu abubuwan da insha Allah za su ƙayatar. Kamar yadda kuka sani, nan ba da jimawa ba muna kan sanar muku da cewa za mu saki sabon album ɗinmu mai taken Ingausa, wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba insha Allah.
Tagwayen Asali, ya kuke yi kuke rera waƙa a cikin studio? Waye ne lead ne, waye kuma yake zama mabiyi? To, abin da zan ce shine sai kin zo za ki sha kallo. Idan gaskiya ba zan iya faɗa ba dai ana lokacin da za mu yi wani abu, za mu gayyaci masu kallo da saurari. Wata rana mu ce, to ku zo ku biyo Tagwayen Asali ku ga yadda suke rera waƙa.
Eh, kin gane, kowa lead ne kuma kowa vocal ne.
Ya danganta dai da ta zo.
Ya danganta. Zai iya yin lead, zan iya lead, zan iya backup, zai iya backup.
Kuna yin waƙar nanaye, sannan kuma kuna iya juyawa ku yi waƙa ta hip hop, wato rauji. Yaya kuke yi, baya ba ku wahala? To ka ji abin da ya ce shi wannan.
To, kawai baiwa ce zan iya cewa kai tsaye kenan. Za ka iya yin waƙa ta Hausa, ta tafi zube irin na Hausa, layi irin na Hausa, kuma in ka ga dama za ka juya ka kalli pattern ɗin Turancin ka zuba shi da Turanci tare da Hausa. Wannan hikima ce kawai. Although dai dama mu ai in ka duba tun farko ma waƙoƙin rauji muka fara.
Da waƙoƙin mu na Rauji muka fara kafin mu juya kuma muka koma haka.
Kafin mu fara tunanin za mu fara nanaye.
To, na ga ai wannan mun bashi amsa. Za ka karɓi wannan ne ka ci
Me dalilin ku na sawa album ɗinku suna Ingausa?
In aka ce Ingausa a Hausance, ana nufin kamar haɗaka, ka haɗa abubuwa daban-daban. To, abin da ya sa muke ce wannan album ɗin Ingausa shine akwai waƙar faɗakarwa, akwai waƙar nishaɗantarwa, akwai nanaye.
Gamayya.
To, ya haɗa komai da komai, sai muka kira shi Ingausa, an haɗu kenan.
Tagwayen Asali, shin yaushe zan gan ku ido da ido ne? To, gashi kana ganin mu, ko da ke wannan ba za a ce ba ido da ido ba ne.
Ina ga ko ranar da za mu sa don mu kira, me ake kira, mu kira fans ɗin mu ce to yau a zo ranar Meet and greet ne.
Meet and greet.
Za mu sa rana ɗaya in Allah da kuma in kana biye da shafukan mu na sada zumunta, in Allah da, a Tagwayen Asali, TikTok ne, a Instagram ne da komai, za mu wata rana kana biye da mu za mu sanar nan ba da jimawa ba.
A cikin album ɗinku wace waƙa ce bakan damiyar ku a ciki?
Gaskiya akan kaina na fi jin daɗin waƙar mata da muka ɗan taɓa su, muka nuna mahimmancin su a cikin al'umma. Mata iyayenmu ne mata, Allah yana son ku ko mata, ba don kuna raya ba mata da mun galabaita ba mu da gata. Dan san muku kaɗan ne daga ciki, in muka ce za mu ba ku duka.
To, bari in ƙara duba kai, ai tambayoyi ne suke ta faɗowa ba.
To, ina ganin Tagwaye, a nan ya kamata mu gatse shirin saboda a kasa muna da wasu abubuwa da yawa da suke gaban mu.
To, sai dai in ce masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu a cikin sabon shirin na Mabiya Shafi. Mun bar ku lafiya.
Mun gode.